من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى الدنيا أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
آمين.
سورة الأحزاب. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Jiya mun tsaya akan ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad wa idh akhadna mithaqan nabiyina. Mun tsaya akan wannan aya cewa Allah ya ɗau alkawari babba a wajen sun yi masa wa'adi. Annabawa sun ɗauki alkawari a gaban Allah kafin ya ba su annabci akan cewa za su tsaya su jajirce su yi kira zuwa ga Allah, ba abinda zai kawo musu cikas, ba za su ji tsoro ba. To domin haka dole ne su tsaya su kira zuwa ga Allah ba tare da tsoron kowa ba sai Allah maɗaukakin sarki. Shi ko Allah yana tare da su koyaushe. Shi yasa Allah yake ya ce wa iza akhadna minan nabiyyin mithaqahum. To aka ya ce mun ɗauki wannan alƙawarin a wajen annabawa, sai aka fara da wa? Da Annabi Muhammadu. Allah ya ce wa minka, duk da shi ne ƙarshe, amma shi ne babban su, kuma shi ne ƙaramin su, shi ne babban su. Allah yana so ya nuna darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar da na ga muku, idan an yi taro, taro ya cika, in a ne wanda zai zo ƙarshe shi ne gwamna. Bayan kowa ya zo a tsarin protocol, gwamna shi ne last. Amma idan an tashi za a yi magana, shi ake fara ambato, shi ne ƙarshen zuwa, amma shi ne farin wanda za a yi marhaba da shi. In aka tashi dole shi ne ya zo ƙarshe, amma shi ne za a ce bayan an yi fatiha ko wani abu, za a ce, "Your Excellency the Executive Governor of Borno State," kaza kaza kaza. In shugaban ƙasa ne maka, "Your Excellency the Executive President of the Federal Republic of Nigeria and Chief Commander of the Federal Republic." To ka gani, duk waye ne shi ne zuwa ƙarshe, amma babba da shi ake fara. Annabi Muhammadu shi ne zuwa ƙarshe, amma dan darajarsa sai Allah ya fara da shi. Da ya ce wa akhadna minan nabiyyin mithaqahum, gabaki ɗaya duk annaba sun ba wa Allah alƙawari, Allah ya karɓi alƙawarin ya riƙe. To sai su biyar aka ambace su. Shine abin da ake cewa zikrul khas ba'da al'am. Bayan ka ambaci gabaki ɗaya a balaga ana faɗan cewa zikrul khas ba'da zikrul am. Wannan dilala ala tashrifi haula. Su biyar ɗin nan shine shugaban su, ciyaman ɗinsu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bacin damir ɗin aka nuna shi kuma dan girmamawa ba a kama sunansa ba, dan girmamawa ba a kama sunansa ba, aka ce wa minka. Wannan ma wani girmamawa ne na daban. Amma sauran kaga kai ce wa Nuhin wa kaza kaza kaza, da kada minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama akhadna mithaqan ghaliza. To kaga wannan ya nuna cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine babban su, shine babban su. Dama shi babba da shi ake nuna. Sai dina Ali abin da ya faɗa kenan a wannan aya. Hakan nan manzo Allah kansa, kamar da ya Buhari ya ce wannan ayar ni ne Allah yake nufi, wanda bai yarda bai karanta wannan abu. To domin haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine, amma su biyar ɗin nan aka zaɓe su ulul azm. Annabi Nuhu a bayansa, bayansa Annabi Ibrahim, bayansa Annabi Musa, bayansa Isa ibn Maryama alaihim salam gabaki ɗaya. To me ne Allah yake nuna mana?
Wayannan annabawa sun sha wahala, amma saboda ku ga wata hikima na Allah, annabawan nan minhum man qutilu wa minhum man zubihu wa minhum man lu'inu wa minhum man shutimu wa minhum man duribu. Haka nan sashi an kashe su, sashi an ji musu ciwo, sashi an zage su, sashi an yi musu batanci, sashi. Amma Allah da zai ambace su sai ce siratal ladina an'amta alaihim, siratal ladina an'amta alaihim. Anan kwadaitarwa ne, kamar inda Shehu Ibrahim ya sai ke faɗa tafsirinsa, yake a suratul Fatiha yake ce Allah ya kwadaitar da mu ne a cikin annaba sun sha duka akwai inda yake siratal ladina duribu aw uzu, yace kowa zai kama jiki, zai ta tashi hankali, annaba sun sha duka, mai zamu je mu yi? To amma kaga yace siratal ladina an'amta alaihim, saboda ni'ima ne, dukan da aka yi musu ma wajen Allah ni'ima ne. To kamar da na ga muku kuma duk wani kuma in kai malami ne, dole ka yarda da wayannan abubuwa, in ya same ka ka ɗauka. Abin da ya samu annaba za ka samu daidai gwargwadonka na zagi za ka iya samu. A kullum wani bai san ka ba ka san shi ba riƙa zagi ka, ka yarda, kar ka tsaya ka kula da shi, saboda yana neman ya ja ka baya ne. Duk malamin da ana zarginsa ana zaginsa yana ba da jawabi, to bai da zai tafi. Kullum shi zai saura yana akan raddi, ba zai yi wani abu ba. Ko ku fahimta ba? Shi yasa Allah ya ce wa masu kira zuwa ga Allah, qulillah thumma zarhum fi hawdihim yal'abun. Kai ka ce Allah, ka ci gaba kawai, ka tafi abinka, su ta haukansu a baya, kai ba ruwanka da su. Amma mai kai ne mai kira zuwa ga Allah kuma ka tsaya kana waiwaya, kana kallon ba, kana mai wa wani martani, to me amfanin sa? Ka tafi mana. Akwai wayansu duk dalilin da za ka kawo musu la yu'minu. Haka Allah ya so. To za ka bata lokacin ka ne wa? Ha? Law ma ta'tihim bi kulli aya la yu'minuna bi. Ba za, inda za ka kawo musu duk wani dalili, hujjoji menene, annabi Muhammad ba da hujja ne? Bai da fasaha magana ne? Eh, bai iya campaign ba ne? Allah ma ya bashi method ba na campaign ba? Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Amma duk da haka duka ne suka yarda da shi. Ya sha duka, ya sha zagi. A ba a ce sha'irun majnun ba? Ko ba a faɗa ba? Ba a ce kahinun kazzab ba? Ai duk an faɗa masa. To domin haka lalle ne annabawa suna cikin irin wannan hali ko da yaushe suna wannan. Shi yasa ayar yau Allah yake cewa la yas'aha, bismillah.
ليسأل الصادقين عن صدقهم.
Liyas'ala sadiqina an sidqihim, ai domin ya tambayi waɗannan annabawa masu faɗin gaskiya, wanda suke akan gaskiyarsu da suka yi din ma Allah zai tambaye su. Akan gaskiya ma kai Allah sai ya tambaye ka, balle ma ƙarya kamar ka shiga uku da. Akan gaskiya ma sai Allah ya tambaye ka, to ya akan ƙarya? Liyas'al sadiqina an sidqihim, domin ya tambayi wanda suka yi gaskiya, su annabawa wayannan masu gaskiyar, akan gaskiyar abin da suka yi. Allah ya san shi ne ya aiko su, shi ya yi musu wahayi, shi ya ce su faɗa, sun faɗa, ya sani. Amma duk da haka sai ya tambaye su saboda ya tabbatar. Liyas'ala as-sadiqina an sidqihim, domin ya liyuhiqqal haqqa ne, saboda a tabbatar da gaskiya. Ba zai yiwu ba sai an tambaya, sai an tambaya ka yi abu. Don da kar ka yi mamaki in mutum an tambaye ka. Yau kamar ana samun wayansu doctorate wanda ba samu daga ina aka samu ba, sai ka gane cewa wai cikin ladabi malamin ka ko shehin ka kar ka tambaye shi, wa faɗa maka, waye ne shi? Dole ka tambaye shi. Abu baka gane ba, shehin ka ko malamin ka za ka tambaya. Annabawa Allah yana tambaya su, Allah ne malamin su, Ko ba haka ba ne? Za su yi tambayi Allah, su Allah ma kuma ya tambaye su. Annabi Ibrahim lokacin da ya ce arini kaifa tuhil mauta, bai yarda ba ne? Ba Allah ya tambaya ba, ya kake tada matattu? A haka din wannan tambaya ya ne ya dace ne? A namu hankalin ai dole ganin ka bai dace ba. Ko ba haka ba? Allah da kansa ba ba shi amsa ba. A walam tu'min? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. To domin da kai a tambaye ka, karka ce a ka girma daga tambaya. Sabon manzala suna tambayar annabi, suna cewa a huwa wahyun am ra'ayi? Wahayi ne mu yi shiru ya fi ƙarfin mu, a ko ra'ayinka ne? In ya ce ra'ayina ne, za su ce to mu ba mu gani haka ba, mu ga ra'ayinmu. Allah ya ce ka ɗau ra'ayinsu, wa shawirhum fil amr wa iza azamta tawakkal ala Allah. Kar ka raina su, duk da kana samu manzala ba ya samu garanti a wajen Allah, yake cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ya faɗa Allah ne ya faɗa, amma duk da haka ya ce ka ba su democracy. Yasa musulunci ba addinin da yake da democracy irin musulunci. Hukunci yana nan, shi yasa babu tursasawa musulunci ba. Ko yaƙe-yaƙe da kuka ji musulunci yayi, ba wani yaƙin da musulunci yayi saboda wai dole a sa mutane addini. Sai lokacin da sarakunan daula Umawiyya suka zo, Marwan ibn Hakam da 'ya'yansa a jairai, su ne suka kawo yaƙi. In ba haka ba, ba yaƙi ba saboda mulki. Yaƙin da aka yi saboda a kauda kafirci, a kauda kafirci. Saboda in ba haka kayi ba, wani abu kafin ya yi ƙarfi ɗin dole sai an yi ɗan jajircewa. To amma bayan ya yi ƙarfi, mai Allah ya ce? Ya ce annabi fa in janahu lisilmi fajnah laha wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina. Babu wannan. Lasta alaihim bi musaitir afa anta tukrihu an-nasa ala an yakunu mu'minin. Dukkan irin wayannan abubuwa musulunci babu shi, babu shi. Daga baya ne aka samu wannan rikice-rikice da neman kafa daula ta kowace iri. To kaga za a shiga rikici ke. Lokacin da mutum ya kawo ra'ayin kansa abu, to dole za a samu mutum tashin hankali a wajen. To shi yasa Allah ya ce la yasalanna sadiqina, liyas'al sadiqina an sidiqihim. Za a tambayi wannan annabawan gabaki ɗaya me yasa Allah ya ɗauki alkawari a wajensu, domin zai tambaye su, zai tambaye su. Ufu bil uhud inna al-ahda kana mas'ula. Liyas'al sadiqina an sidqihim wa yu'azziba wa a'adda lil kafirina azaban alima, wa a'adda lil kafirina azaban alima. To kafirai su sani fa, in annabawansu suka tabbatar musu da kafircinsu, to an shirya musu, an shirya musu fa azaba mai raɗaɗi wanda za su haɗu da shi. Dole ne su haɗu da wannan azaba. Shi yasa a wannan ayan Allah zai tambayi annabawa akan sun isar, eh sun isar. Sannan ya tambaye su me aka ba ku amsa, ma za ujibtum, ma za ujibtum. Dole ya tambaye su wannan. Sannan na uku zai sake tambayar su, shin ku kun cika alkawarin? Hakan nan a ƙarshe zai tambaye su me ya fita daga bakin wanda suka gaskanta ku ɗin, ma za kharaja min afwahi, wanda suka gaskanta ku da kuke cewa sun gaskanta ku, me suka faɗa su ɗin, me suka faɗa wajen gaskanta? To wannan duka sai Allah ya tambaye su. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم، اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
To wannan Allah yana magana ne akan yaƙin Handak. Ana kiran shi yaƙin Handak, Gazwatul Handak, ana kiran shi Gazwatul Ahzab, saboda gungun kafirai guda 12,000 suka haɗu don su zo su yaƙi musulmai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Madina. Suka zo suka haɗa baki da Yahudawan Bani Quraiza da suke cikin Madina da munafukai da Quraishawa da kuma ainihinsa Yahudawa ne, Yahudu Banu Nadir. Ka san lokacin da manzo Allah ya zo Madina ya tarar da gungun Yahudawa manya guda uku: Yahudu Bani Qaynuqa da Yahudu Bani Nadir da Yahudu Bani Quraiza. Su uku nan aka tarar. Su Bani Qainuqa su ne masu kera a golagolai. Su Yahudu Bani Nadir su masu sana'o'i ne iri-iri, saƙa, menene, noma suna yi. Su kuma Bani Quraiza 'yan kasuwa ne. To manzo ya zo ya yi agreement da su, abinda ake cewa wasiƙatul Madina, kamar yau a ce constitution, ma'ana mutane iri daban-daban su haɗu su yi ƙasa ɗaya, su zauna tare zaman mantakewa. To kaga an tarar da Yahudawa iri uku: akwai Nasara, Kiristan mana a lokacin, akwai mushrikai, ga muminai, kuma ethnic kuma daban-daban, ƙabilu ma'ana daban-daban. Aka haɗu, manzala ya rubuta wasiƙa, suka sa hannu agreement akan cewa dukkansu duk abin da ya samu mutum ɗaya ya samu duka, duk abin da ya shafi ɗaya ya shafi duka, duk abin da ya shafi Madina su duk za su tashi su kare. To amma da rashin alkawarinsu, su Bani Ƙainuƙa lokacin da hijab ya sauka suka kware mata musulma. Manzo Allah ya ce, ya to kun karya alkawari, ku fita. Bani Nadir sun zo su kashe Annabi, su ma sun kashe alkawari, aka kore su. Bani Quraiza su kuma su ne yanzu suka haɗa baki da wayan. To suka haɗa baki Quraish da Gatfan da Gassan da Bani Quraiza da Yahuda da munafukai suka haɗa baki, mutum 12,000, musulmi 3,000, su 12,000 wanda suka zo daga waje, Banu Quraiza 200,000, munafukai 800. Kaga 2,000 a nan, ga 12,000 a nan, 14,000, saura sun sa mutane 3,000 a tsakiya. To aka rasa abin da za a yi. Sahabbai aka zauna miti, ya za a yi? Manyan suka ce abin da za a yi, mu jira su shigo gari. In sun shiga gari, tun da Madina matsatsan gari ce, tana da kwararo da lunguna da sauransu, sai mu hau kan ginin mu da menene, in suka shigo lunguna muna kashe su da hankali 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 har su gaji su koma. To samari wanda ba su samu sun tafi Badar ba, lokacin manzo Allah ya mayar da su, ba su balaga ba, ba su samu sun tafi Uhud ba dan an mayar da su, ba su samu sun tafi Banu Musalli ba, an mayar da su. Su kuma suka ce a'a, kawai fita za mu yi, ƙunan bakin wake za mu yi, kawai mu tankare su. To kaga wannan matashi haka. To Salman Farisi yana zaune yana kallon su, sai manzo Allah ya ce, Salman, kai baka da ra'ayi? Ya ce a ni ai ba Balarabe ba ne, wannan dabara yaƙi irin da ku ne na Larabawa. Mu ya ce, to kai a ƙasar ku me kuke? Ya ce a ƙasar mu idan yaƙi ya zo mana haka, muna tsoron maƙi ya shiga garinmu, sai mu kewaye garin da rami, inda akwai dutse sai mu bar dutse, inda ba dutse mu tona rami mai tsawo. Amma har da kwayarin ramin da yanzu sojoji suke ba, wannan shirme ne. Rami ne ya kamata su yi, amma handak Za a yi shaka ƙasa ɗin tsukeke, saman babba, ko doki ya shiga ba zai fita, ko mutum ya shiga ba zai iya fita ba, don gashi da faɗi, gashi da tsawo, kuma ta ƙasa ɗin a tsuke, kafa ba zai zauna a ɗaya ba. To manzon Allah ya ce wannan shine za a yi. To shine aka ci tona aka yi wayannan abubuwa domin aka kare Madina. To shine Allah yake goranta musu, yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, ku tuna fa, ya ayyuhal ladzina amanu, ku tuna, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imar da Allah ya yi muku, iz ja'akum, haqiqa ja'akum junudun, ai mutane sojoji ko kuma gungu na kafirai sun zo muku ta ina, ta ko ina suka zo. Fa arsalna alaihim rihan, muka aiko da iska da ta kada su suka gudu, wa junudan lam tarawha, da kuma sojojin da ba ku gani ba. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Allah yana sanne, yana ganin abin da kuka yi. To sun zo ta sama, ta ƙasa da sauransu, har Allah ya nuna ranar lalle musulmai sun sha wahala. Wa iz ubtuliya almu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida wa iz yaqulu almunafiquna wallazina fi qulubihim marad ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurur. Saboda musulmi sun sha wahala, sun tsorata, zagatil absar wa balagatil qulubul hanajira, ido ya sun fito da idonuwansu kuru-kuru, zuciya don tsananin buga. Allah ya yi tamsil ɗinsa, ma'ana dramatically, ma'ana mutumin da a cikinsa ya zo nan, ya san tsananin tsoro ya zo. To wannan shine almuhimmi dai. Za mu tsaya a nan, gobe kuma na baɗi in Allah kai mu da rai, to za mu fara a wajen, kuma ba mu je ba, Allah ya ji kanmu. To za mu tsaya saboda akwai yau shine ranar ƙarshe, akwai tambayoyi ya taru, kuma akwai ɗan jawabi da za a yi, sannan a yi fatiya, kowa ya kama gabansa. Allah ya saka mana da
Allah shiga mata malam.
Amin.
Mai tambaya na farko yana cewa, shin ya halatta a wajen rabon gado a cire hakkul aini daga cikin dukiya, wato yadda mutanen kotu suna karɓa su ce akwai hakkul aini, suna karɓan wani abu a cikin wannan kuɗin dukiya?
Eh, a'a, ba wai dole ba ne. Yana da kyau ihsan. Ka san da kafin ayan suratul nisa ɗin nan, yusikum, kafin ya sauka, ai sakarin jiya mun karanta ha al-mu'minuna wal mu'minatu awliya ba'dhum awliya'u ba'd. To wannan shine da ka san muhajirina da ansar suna cin gado, sai aka zo a ulul arhami aula ba'dhum aula bi ba'd. Wannan da ya sauka aka ce dangi ne za su ci yanzu, ba abun nan ba. To sai yusikum ya sauko, sai aka nuna a dangin su waye. Kasan shi musulunci komi taku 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 ne. Da lokacin da aka zo muhajirin da ansar suna cin gadon juna, aka zo aka ce a'a, kar su ci gadon juna, a bar dangi su dinga cin gadon juna. To a dangin aka zo yusikum ya sauka, aka nuna cewa wannan an gane. To domin haka sai to tun da sun zo, wai za hadarar kismata ulil qurba, da su ne suke cin gado. Yanzu ko ga magadan sun zo wanda sun fi su kusa, ya'ya ko wani abu kaza, ko na dangi babu ba. To tunda babu, wai za hadara ulul qurba, tunda sun zo sun halarci alqismata din, to ai koya akai akwai wani dan abu da zai saura. Dan kisma duk inda kai sai wani abu ya saura. Wannan abu da ya saura su din a basu. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa. A ga musu cewa da ku ne kuke cin gado, amma yanzu an samu na kusa da ku wanda sun fi ku dangantaka da wannan mamaci, domin haka ku yi haƙuri. Shine qawlan ma'rufa. Ina ji an gane. A to shi din ne suke cewa hakul ainihin, ba haka ba su alƙalai da yanzu suke karɓa, babu shi. Babu shi, su sani babu shi. Maza Maliki ba ta yarda ba, sai Ibnu Qasim Ibn Qasim a mazhab Maliki shine yake mai raba gado zai karɓi ushur. Shi din ma ya ce idan ba a biyansa ne. Idan wannan da ya raba gado baya ɗaukan salary a baitul mali. Amma in shi ma'aikacin gwamnati ne, kamar alkali ne yanzu suna ɗaukan salary, haramun ne alkali ya ɗauki ushur. Alkalin ya ɗauki ushur a wannan zamanin, inna lazina yaquluna amwalal yatama sun shiga ciki. Ba su da shi. A Ibnu Qasim, a malaman Malikiya ma Ibnu Qasim ne ɗaya ya yarda da wannan shi kaɗai. Sauran malamai ba su yarda ba a malikiyan ma. Ba mahallin ijma'a ba ne. An gane ko? A mazhabin ma. Amma shi Ibnu Qasim da ya faɗa ma ya sa sharadi ya zama baya ɗaukan kuɗi a mazhab abin nan a baitul mali, ma'ana ba biyansa. Amma tun da kai kana ɗaukan salary, saboda me aka ɗauke ka? Saboda raba gado da dan me za ka karɓi kuɗin mutane? Ai zalunci ne. Alƙali bai kamata ya karɓi. Ina ji an gane.
Na'am. Allah shiga mata malam.
Amin.
Mai tambaya ne yana cewa waɗansu ‘yan uwa suna faɗa kan cewa an ce kai sitta Shawwal, sai su ce me ya raba shi daga cikin sauran azumi, me ya raba shi da azumin wata?
Wannan isgilanci ne. Wallahi mutumin da yake faɗan wannan ya tuba, ba a yi wa Allah isgilanci. Kawai duka magana ne ta banza irin ta lagul hadis. Magana ne na banza. An ba ka ba sitta Shawwal maganan annabi ne. Annabi ya faɗi abu, ai kamar Allah ne ya faɗa. Tunda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sannan ba za ka yi ba ka zauna, amma ka rinka ɗauka ka ce ai wannan azumin shuwa ne. Haka wasu suke cewa a shan shuwa shuwa. A sitta so menene ba ka ɗauka ba ka zauna. Ko ka gane ba? Ba za ka ɗauka ba, kar ka ɗauka ka zauna ba. Amma wala tattakhidhu ayatullahi ne manzo Allah, magana manzo Allah ka ɗauke shi huzuwa, wallahi za ka faɗi gaskiya. Hadisi ne manzo Allah ya ce man sama ramadana wa ardafahu bi sittati min Shawwal ka annama sama da. Ma'ana za ka samu ladan shekara, tunda al'amalu bi ashari amsaliha. Abu ɗayan kai ba 10 za a baka ba. Kaga yanzu kayan azumin kwana 30. Nawa ne 30 sau 10? Nawa? 300. Ba ɗan kai kwana 6 sau 10 sau 6 nawa? 60. Kwanakin shekara kuma 365 ne. In ka cire kwanakin idi guda biyar, ba ya cika shekara ba? Ina jan gane.
Na'am. Allah shiga mata malam.
Amin.
Shi wannan mai tambaya yana cewa suwa da wani ya kamata a ba su zakatul fitr, shin kuma ya halatta ya ba mahaifinsa?
Eh, zakka masu shi Allah ya faɗa. Ba za ka ƙara naka ba, tunda Allah ya riga ya faɗa. Inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wa mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah. Wannan mutane guda takwas su ne masu fakiri. Fakiri wai fakiri duk yanzu misali ma'aikatan gwamnati fakirai ne. Za ka iya ba su zaka, saboda salarinsu ba zai ciyar da su shekara ba, ba zai iya riƙe su ba. Fakiri shine wanda yake da abinci amma ba zai kai shi shekara ba. Da wannan za ka ba shi. Ma'aikatan gwamnati da sauransu su suna ciki. Wani masakin, amma wannan mashimfiɗin Malikiya, wal masakin su ne maskinai wanda suna cikin maskana, ba za su iya motsi ba. Wannan su ne wanda kuma maskin an faɗa ba wai ana nufin tsawafi ba, haka manzo Allah ya ce. Wannan makafi, kutare da suke yawo kwaro-kwaro suna tara, wannan masu tara dukiya ne, wannan ba su ne maskinai ba. Maskini shine waɗannan da Allah ya ambace su, yahsabuhum jahilu aghniya'u min at-ta'affufi, dan ba sa za su raki mutane ba, har wanda bai san halin su ba Ya jahilci halinsu, yana zaton su masu kuɗi ne saboda tsananin kamun kai. Haka manzo Allah ya fassara. To domin haka su ma mutanen da za a ba su. Na uku, malamai. Malami su ne wal'amilina ne, wanda zai ga maka zakka lokacinsa kaza, nisabinsa kaza kaza ake cirewa, ga wanda zai karantar da kai ilimin zakka. Wannan ko yana da kuɗi yana zubarwa don yawa, za ka bashi don haƙƙinsa. An gane ko? Wal'amilina ne wa mu'allafatu qulubuhum. Wannan sai na Umar ya cire su. A zamanin sai na Umar ya ce ba za mu ba kowa cin hanci don ya shiga musulunci ba, ya tafiyar sa mutum don ba so ya sai da dare masa. To amma malamai suka ce duk da haka sai na Umar din yayi dan jan kunne ne. Ai sai na Umar ba zai, ya san Allah, yana tsoron Allah, ya san waye Allah, ba zai zo ya yi kara tsaye da hukuncin Allah ba. Dan lokacin mutane haka kullum za su ce wallahi ni baba ne ba zan fita, wai zai nuna da ƙarfi wai shi mu Allah. Kasan sai na Umar shi ya gyara musulunci. Sai na Umar ba ya gyara musulunci ba sosai. Duk wani mai ganganci sai na Umar zai maganin sa, zai maganin ganganci. Shi ya sa ba ka gani duk wanda ya saki matarsa sau uku ya ce ta saku, haka yadda aka zauna dan ganganci ne. Allah yana cewa talaqu marratan, sai mutum kawai haka ya ce na sake ki so 10, na sake ki so 20, na sake. A tattakhizuna ayatin lahi huzwa, ya ce za ku wasa da ayoyin Allah ne. Allah yana cewa talaqu marratan, ku sake so biyu, in kuka yi na uku ya kare ha, amma ku zo kuna wasa. Ya ce to duk wanda na gaba a faɗi ɗaya farko ya ce na sake ki so uku, to ta saku. To shi ne aka don me ya raba dabirar kawai da zina. To in ba haka aka yi ba zai ba, don shi wani lokaci tsanani shine gwamnati. Shi yasa Sayyidina Ali yake, amma Sayyidina Usman Ibn Affan yake cewa inna Allah la yasluhu bi sultani ma lam yusluhu bil Qur'an. Allah yana gyara abubuwa da ƙarfin sarauta wanda Qur'ani ma ba zai iya gyara ba. Qur'ani malami ba za maka zai ba, ya yi sai ya daure wani ne ha, amma sarki ba zai ba bulala, zai daure kan baka jin magana. Kaga abu ya gyaru kenan. Za ka ma Qur'ani ka ce samina wa asaina, amma sarki ka ce masa samina wa asaina ba duka za ka sha, dole ka ce masa samina wa ata'na. Aha, to kaga haka. To domin haka dole ne a bi sarauta a yi wayannan abubuwa. Ina jin gane.
Na'am. Allah shiga mata malam.
Amin.
Yan uwan gudun hijira na cikin Boko Camp gabaki ɗaya suna miƙa ma godiya, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya ƙara daraja da nisan kwana.
Amin.
Sun ji daɗi da wannan nasihun da ka musu, sun faɗa abu da yawa. Sai kuma mutanen social media da wanda suna da wani group mai suna a Babu Shakki Tijjani Umara, su ma sun ba suna miƙa godiyarsu da taimako da yin wa'azin da ake saurara domin suna yaɗawa a cikin wannan, sun miƙa godiya. Sai kuma ma'aikatan cikin High Islam, malaman High Islam kenan, wanda suna zuwa sauraron karatunka da kuma lakcarori na Bokos, duk suna miƙa godiyarsu kuma suna neman addu'a kuma da isa su cikin addu'a, Allah ya taimaka musu. Sai kuma sauran yan uwa wanda suke da neman addu'a, mazaje masu neman aure da mata masu neman aure, kan Allah ya ba su mazaje na masu albarka.
Duk za sa.
Har ila yau marasa lafiya su ma suna neman addu'a, duk a sa su a cikin addu'a. Sauran jama'a ne baki ɗaya, kowa yana buƙatar addu'a, malam sai a sa mu cikin addu'a.
To insha Allah za sa su. Alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mun zo zamanmu na bana a ƙarshe. Allah da ikonsa muna darasi a wannan masallaci yau shekara 21. To mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'imarsa. In ba Allah da ni'imarsa ba, ba za mu iya ba. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye wannan kuma alkawari ne ni ma na cika wanda babana ya ɗaukar mu. Ya ce na yi wahala ka yi karatu domin ka faɗakar da mutane Ni ma in samu lada, kai ma ka samu lada.
Na'am.
Yace ban kai ka sha in sha wahala akan ka kai karatu domin ka zo ka rufe bakin ka ka zauna. To alhamdulillah, istijaba ga zancensa na fara wannan abu. Ko da shi ainihin tafsiri na fara yau shekara 28.
Na'am.
Ina yin shi a kan a gidanmu na fara, a falo na a saman bene, ni da iyalai. Allah ji kare baba, shi ne babba, zai zo ya zauna.
Na'am.
Sauran iyalai duk suna zuwa su zauna, muna yi, muna yi, muna yi. To sai mutane suke zuwa kasa su zauna suna sauraro. To daga nan sai baba ya ce to mu fita, ka fita masallaci mana, tunda kai kana sama, wayansu suna kasa ba sa jin ka sosai.
Na'am.
Saboda muka sauka na kanuni muka yi.
Na'am.
Shi ma muna yi, muna yi, muka yi wajen shekara 20 a 18 a tafsirin mu mun suratu Muhammad, Boko Haram suka zo suka watsar da mu.
Na'am. Na'am.
A to an ce mu watsa ƙarfe 8, mu watsa ƙarfe kaza.
Na'am.
To kaga ba dama kenan a zauna a yi karatu. To Bokolis, alhamdulillah, da yake shi da yamma shine ake yin wannan.
Na'am.
Dama ina yin da Kanuri a ƙofar gida, ina yi da Hausa a nan.
Na'am.
To ga mutanen da sun dame ni, ba ka yi na Kanuri kaza kaza, bana na fara a masallaci na a can anguwana da safe 8 zuwa 9 ina yi da Kanuri.
Na'am. Na'am.
A yan uwa, jawabin da nake so yi akwai na ɗaya, nasiha ne nake wa kaina da sauran yan uwana almajirai.
Na'am.
Duk wanda yake zama akan kujeran wa'azi
Na'am.
ya manta da kansa da abin da shi yake so.
Na'am.
Ya zan wannan kujeran da ya zauna kujeran annabi ne.
Na'am.
Annabi ne ya ajiye shi a kai. Annabi ne ya ce falyuballighul hadiru anni al-ghaib.
Na'am.
Ma'ana wanda ya ji magana na ya gane ya isar wa wanda bai ji ba.
Na'am.
Kaga ya nada mu wakilai kenan. Kuma ya ce duk wanda ya san wani abu ya ke ga mutane, aljamahu Allahu yawmal qiyamati bi jami'in.
Na'am.
Duk wanda ya karanci wani abu ya sani ya ke ga mutane, to Allah zai sa masa linzamin wuta gobe, dole ya buɗe bakinsa.
Na'am.
To Allah ya kiyaye. Domin haka kana zaune a kujerar wani ba naka ba, kar ka faɗi abin da wani ba shi yake faɗa ba.
Na'am.
Kar ka yi halin da ba halinsa ba.
Na'am.
Ka cire huzuzun nafs, duk wani abu na ran tsoron ka, ka cire a ciki ka je.
Na'am.
Ka zama kana wakiltar mai kujera, ba kanka kake wakilta ba. Dole da wannan duk wanda zai wace ya zauna ya karanta shama'ilun nabuwa, ya karanta halayen annabi, halayen annabi a karatu, halayen annabi a magana, halayen annabi a jawabi, halayen annabi a barkwanci, halayen annabi a komai. Annabi inda ya zo gaskiya zai faɗi gaskiya, zai jajirce. Inda kuma baya yana neman faɗa zai yi faɗa, inda baya neman faɗa ba zai yi faɗa ba. Kuma annabi yana duk wa'azinsa zai haɗa kai ne, ba zai raba kai ba.
Na'am.
Yana cewa ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum.
Na'am.
Saboda shi annabi ya sani, ya tambayi Allah. Allah da yake ba annabi komi kafin ya tambaya ma, komi yana ba annabi ba kafin ya tambaya, dan saboda shi annabi dan lelen Allah ne. Kamar inda uwa mu Aisha ta ce kai dan lelen Allah ne, yanzu da'iman inda ragabata.
Na'am.
Duk abin da kake so shi ne shi mai ke so. In ka ce yana so abu kaza, kawai sai Allah ya sauko da wahayi ya ce haka ne ma nake so. Ya ce ka zama dan lelen Allah.
Na'am.
To dole manzo Allah dan lelen Allah ne. Duk abin da yake faɗa Allah ne. Shi yasa Allah ya ɗauki duk abin da manzo Allah zai faɗa ya ce ni na faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Na'am.
Ayyukan manzo Allah gabaki ɗaya Allah ya ɗauka kai ce ni ne na yi. Wa ma ramaita iz ramait walakin Allah.
Na'am.
Yaƙi ma ba da manzo Allah yake yi, takobi da duk wannan ni nake yi, ji Allah, ba kai ba ne. An fahimta ko?
Na'am.
Hakan nan duk abin da annabi yake yi, manzo Allah ne, na Allah ne yake yi. Domin haka shi wakili ne na Allah, khalifatullah. Kai ma ka zama khalifatu rasul. Don dole za ka yi abin da shi mai kujeran ya gaya maka. Don a sani, tsangwama da zage-zage da ɓatanci da gugan zana da sauransu ba aikin annabi. Za a fito kar da kar ne, ka faɗa in faɗa, ka faɗa in faɗa. In za ka aibata mutum, ka aibata shi bisa aikin da ya yi, ba laifi ba ne. Ana aibata munafukai ai saboda munafurcin da suke yi. Ana aibata kafirai saboda kafircinsu. Ina ji an gane.
Na'am.
Kuma shi ilimin nan, kamar yadda Tirmidhi da Nasa'i suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hadisi na sahihi, Tirmidhi ya ce hadisun hasan, duk wanda ya nemi ilimi saboda abu uku, wuta zai shiga. Man talaba ilma li salasin annarun nara.
Na'am.
Duk wanda ya nemi ilimi saboda abu uku. Man talaba ilma li yumari bihi sufaha, aw li yujadila bihi ulama, aw li yukhayyira bihi al-majlis, fannarun nar. Duk wanda ya nemi ilimi dan yayi wasa da agalan jahilai, ya faɗi abin da yake so, ana masa sowa, "Allahu akbar," ya juya su nan, ya juya su can. To wallahi wuta zai shiga. Duk wanda ya nemi ilimi domin ya yi jayayya da malamai, ba shi da wani nufi iyaka bari malaman garinmu na bari da tukuna, bari mu je mu yi karatu mu sa ga tashi hankali. Ba wani fahimta kafin su ba, ba wani ganewa kafin su ba, kawai don ka juya mutane baya wai don a san ka. To ba yin addini don a san ka. Ilimi addini ne. Shi yasa Imam Malik ya ce, inna hadha ilma dinun fataharru mimman ta'khuduna dinakum. Yace ilimi da kuke gani addini ne, ku yi hankali wajen ɗaukan addinin ku, a wajen waye ya kamata ku ɗauka.
Na'am.
Ba kowa ba ne yake ɗaukan maganarsa dan shi malami. Yace wajadtu fil Madina ulama akthar min 100 lam akhudh minhum li'annahum la yarifuna ma yatahaddathuna bihi. Yace na tarar a Madina malamai fiye da 100, ba na ɗaukan iliminsu, ba na aiki da maganarsu, don ba su san me suke faɗa ba. Abin da suke faɗa ba sani. Imam Malik ya ce ba na ɗaukan karatu. Me ne wannan Imam Malik yake karantar da mu? Wannan shi. Hakan nan Imam Malik yana girmama ilminsa, yana saukar da kansa. Kai malami, mutum ya wulaƙanta ilminka, to ka wulaƙanta, kar ka yarda. Amma a matsayinka na bawan Allah, kawai haka dan adam ya wulaƙanta saninsa da kyansa, kare wulakantar da kai. Amma in yayi, kar ka damu, Allah zai ɗaukar sa. Abu na uku, kar ka nemi ilimi dan ka zo waje mutane sun taru ana kai ka tashi ga wani shi ne me an yi wa mutane magana. Yanzu nan muna zaune, malami ya shigo, Allah ya ce idan malami kun ga shigo, ku tashi ku ba shi gudu. Ya yi da zina manu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu. Domin me? Yarfa Allahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Ba daraja ɗaya ba, malamai ba daraja ɗaya suke da shi a wajen Allah ba, darajat. Wannan ayan mata sauka akan suwaye? Akan manyan sahabbai. Ƙananan sahabbai sai su zo kusa da annabi su muzahama, in manyan sun zo ba sa tashi, su ce ai mu dukan sahabbai ne. To shine Allah ya ce a'a, wayannan malaman ku sun riga ku imani, sun riga ku jin maganar annabi, sun riga ku ganin annabi, sun dukkan sun riga ku nan malamai da su. Idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allah. Wa idza qila inshuzu, idan waje a matsayi yake an ce ku tashi ba ku bar wajen ku ba malami ya zauna, to ku ka tashi ku ba malami. Wa idza qila inshuzu fanshuzu Saboda me? Yarfa illahu allazina amanu minkum, saboda Allah yana daga darajar wanda ya ba su ilimi na daga mu. To a taƙaice da abin da nake so ya zama duk abin da muke yi saboda Allah muke yi. Idan muka yi saboda Allah, ƙoƙari za ka yi ijtihadi, kar ka zo ka raina mutane masu sauraron ka, baka tsaya ba, baka yi bincike ba akan abin da kake faɗa, kawai ka zo ka ringa faɗan abin da ka ga dama. To Allah zai tambaye ka kai. Wala yas'alunna allazina amanu, Allah zai tambaye ka, Allah sai ya tambaye ka, wallahi sai ya tambaye ka, duk abin da ka yi Allah zai tambaye ka. To domin haka mu ji tsoron Allah, mu yi abu saboda abu na ƙarshe kafin addu'a nake so in faɗa. A ni ɗin nan akwai wani ƙungiya ko kuma wata munazzama wanda ake kiranta Borno State Council for Quranic Education, wanda yake shirya sha'anin Qur'ani da gasar Qur'ani a state ɗin nan, ni ne sakatare general. To wannan ƙungiya mutane ƙungiya ce mai zaman kanta, ba ƙarƙashin gwamnati take. Kuɗin sadaka ne muke samu, ita ma gwamnati ta ba mu sadaka, sauran mutane ma kowa ya kawo sadaka za mu karɓa. Muke ɗaukan yaranmu, muke ƙarfafa su wajen karatun Ƙur'ani, mu ba su ja'iza ko kuma ɗan wani abu na ƙarfafa su, wanda shi ma ba bid'a ba ce, ana yin shi dama. Muna ƙarfafa su don samari su samu su hankalinsu ya koma da karatu. Muna so mu jawo samari su gane cewa ba bol kaɗai mana yake ba mutum kuɗi, Ƙur'ani ma ba kuɗi ko suke nema ba, to su karatu za su samu Ƙur'ani. Dan tunda mutum ya karanci Ƙur'ani ya rera, za a ba shi mota, za a ba shi kuɗaɗe, za a ba shi kaza, ko ba haka ba? To lalle ne mutanen Borno su yi ƙoƙari wannan abun su taimaka. Kuma akwai wasu mutane da suka taimaka ɗin, shi ma dole za mu gode musu da sunayensu. Ba mamaki ba ne wannan makon biɗa, wannan sunna ne na ma'aiki, saboda hadisi na Abdulrazak yana cewa, manzo Allah yana cewa: "Man uliya minkum ma'rufan falyukafi, fa in lam yastati falyukafi bid-du'a, wa fi riwayatin falyu'lam annahu qad du'iya lahu." Yace duk wanda aka yi masa alheri, in zai yiwu kai maka mai da irin wannan alheri ga wanda ya yi maka, in ba za ka iya ba, ka yi masa addu'a. A wata ruwaya ce ka sanar da shi ka yi masa addu'a, ka sanar da shi ka yi masa addu'a. To a wannan babi akwai mutanen da suka taimaka kansu ɗin nan tashinta, wanda ba sa nan suna nan. A cikin wanda ba sa nan suka taimaka cikin 'yan kasuwa akwai Alhaji Mai Ahmad Jeribe, akwai Alhaji Umar Ali, akwai Alhaji Bukar Bolori, akwai Alhaji Lawan Manguno, akwai Alhaji Masawa Haruna ne, akwai Alhaji Garba Abba Satomi. Wayannan hakika sun taimaka wa kansu ɗin nan lokacin da take jinjira, su ne suka taimaka da abun da kuɗin lokacin, wani 20,000 zai bayar, wani 10,000, wani mota, haka ta farfaɗo. Akwai wanda kuma har yanzu suna kai, ɗan kasuwa ne amma ya jajirce aka yanayi, kamar Alhaji Muhammad Magira Top. Wannan shi ma yau shekara 35 da aka zaɓo 'yan kasuwa masu ɗan matsakaici don su taimaka, yana ciki, kamar su Alhaji Ramad Motors da sauransu, da Alhaji Khalid da sauransu. Duk wayannan suna taimakawa har zuwa wannan lokaci. Wayansu sun tafi, wa minhum man qada nahba wa minhum man. Haka malamai akwai wanda su ne da su aka kafa, sai na Gwani Durma, sai na Gwani Habu, sai na Gwani Idris, wayannan sai na Gwani Suleiman, Muhammad Suleiman. A duk wayannan suna nan dare. Ko wanda kuma suka riga mu, sai na Gwani Sanda, sai na Gwani Umar Hafiz, sai na Gwani Jidda, sai na Kaka Gwani. Wayannan Su sun tafi, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ji kansu duka, muna gode musu da sauran wannan kansu. A wannan contemporary, a 'yan kasuwa wanda yanzu yana taimakawa wannan kansu fi sabilillahi, Alhaji Muhammadu Indimi, Allah ya saka masa da alheri. Ya taimaka a kansu, bacin personally yana taimaka a kansu, yana taimakawa almajirai na kansu. Dan akwai yaronmu da ya je yayi Qur'ani International, ya zo ya kai shi wajensa, ni ba na gari ma, amma lokacin an kai shi ya ba shi har miliyan 5. Akwai malamai da suka je ya ba su har miliyan 30. Duka ya yi saboda Allah, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya yawaita. Kuma kullum ya ɗauka kansa ɗin alkawari. Akwai gidanmu, ofisinmu ya tsufa, mun yi masa magana ya gyara komai, ya kashe kusan miliyan 10. To Allah ya saka masa da alheri. Shi ainihin ginin wanda ya bamu shi, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Yau kuma mun ce za mu sa kasuwa na gini, ko mutum baya so zai siya miliyan 50. Dr. Abba Senator, Allah ya saka masa da alheri. A cikin wanda suka gyara mana wannan gini, Alhaji Maina ya daga shi a zaune, Allah ya saka masa da alheri. Akalla ba aksar ba ya sa kusan kuɗi miliyan 3 ko 4 a wannan gini domin ya gyara. Ya gyara mana bayan gida, ya gyara mana soakaway, ya tona mana borehole, ba abin da bai ba. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya bashi ladansa duniya da lahira, Allah ya albarkaci ƴaƴansa. A ma'aikata gwamnati, babban su Kashim Shettima. Kashim Shettima ya taimaka kansil ɗin, Allah ya saka masa da alheri. Kashim Shettima ya ba mu mota guda biyu, mota biyu ya ba mu. Ɗaya ya ba mu a year 2012, ɗaya ya ba mu a year 2019. Kashim Shettima, Allah ya saka masa da alheri. Miliyan 10 10 da yake ba mu, wannan ya kai biyar ko shida. Allah ya saka masa da alheri. Ya yi wannan. Bara baya gwamna ma, ɗanmu ya je Saudiya, ya zo na ɗaya, ya saya yaron gida three bedroom, ya saya baban yaron, bai bari ba. Ya saya yaro, ya saya baban yaro. Saboda yaro ɗan gudun hijira ne, ɗan gudun hijira ne, to ba su da wajen zama, sai ya saya, suna Almaskin camp ɗin nan, sai ya saya wa uban mai gida, ya saya wa yaron mai gida. To kaga wannan ba ƙaramin alheri ba. Allah ya saka masa da alheri. Haka Babagana Umara Zulum, gwamnan Borno mai ci, yau shekaransa 2 nan mun gani abin da ya yi wa kansa. Ya ce sha'anin Kur'ani ba tsayuwa, ku zo kawai. Ya ce kar ba kwa neman wani in ba ku appointment. Ya ce Kur'ani baya neman appointment. In kuna so ku gani akan Kur'ani, ku zo koyaushe. To hakika mun gan shi, kuma bukatar muka bayar zai yi. Wani lokaci har zai ƙara. Bara an saba gwamnati ta ba mu miliyan 3, miliyan 2. Muka gani a tunda za mu tafi har Lagos, ya za mu yi? Muka yi dai deciding cewa mu za mu saya jirgi ba zai yiwu ba, dole mu hau mota mu tafi. Da muka tura masa muna neman miliyan 4, ya ce a kai haba. Ya ce a me za ku tafi? Muka ce aka ce sam sam, tafiya jirgin sama. Ya sa ya rubuta, ya ce a ba mu miliyan 8 da rabi. Ya ce nawa zai ishe ku? Ya ce miliyan 8 da rabi. Sai ya rubuta miliyan, ya ce a ba su miliyan 8. To kaga alhamdulillah, duk Allah ya saka musu da alheri. Suna ƙoƙari ga daga Qur'ani. Hakan nan tsohon deputy gwamna Durkwa, Allah ya saka masa da alheri, shi ma ya ba mu moto ma mu ba yaro, ko ba mu mashin. Akwai lokacin da ya ba da deep freezer da TV da refrigerator da AC duka ga wanda ya zo na ɗaya na mata, wanda ya zo na maza ya ba shi mota. Allah ya saka masa da alheri. Umar Mustapha mai rasuwa, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Ya bayar kullum, shi ma yana ba mu taimako miliyan, rabin miliyan, kwata miliyan, bai daina ba har ya tafi lahira. Allah ya saka masa Da alheri. Shi ma deputy gwamna na yanzu, shi ma ya yi taimakonsa, amma muna bara ya ƙara ko shi ma a yi mana. Ai, mu mabarata ne, ba na ga muku ba ƙungiya ne ba. To dole ba abun boyewa, ba wai kaina nake ni ba kaina nake da ba. Kowa a garin nan ƙaryansa in ya ce ya ga Tijjani Umar a ƙofar gidansa dan na je ya bani abinci, wallahi ku ce masa ƙarya yake. Sannan ku kira ni in je ga masa ƙarya kake. Amma saboda Qur'ani zan je ƙofar gidanka, ko kana so ko ba ka so, saboda Allah ne, kalman Allah ne za mu daga. Kai wani dama ba zai, yaro in ba masa kaciya ba aka bar shi ya girma, ba zai san amfani kaciya ba. Don wannan ba za su san amfani abin da muke sa su din ba, sai gobe kiyama sun je sun ga ladan su sai su yi mamaki. To hakan nan muna godewa Sanata Habu Kyari, shi ma yana taimaka sosai. Akwai lokacin da ya ba mu ja'iza da wajen keken ɗinki guda 25, ya ba mu TV da menene satellite kullum wannan yana. Allah saka masa da alheri. Satomi, memba na Jere, Allah ya saka masa da alheri. Bara yaran mu gabaki ɗaya wajen mutum 20 da wani abu duk ya ba su kwamfuta, kuma ya ba da kuɗi a raba musu. Allah ya saka masa da alheri. Wanda ya faɗa, wanda ya za mu faɗa, wanda bai faɗa ba muna jiran ya yi, shi ma yana so mu faɗa, ba so ya zauna. Hakan nan a ya haƙuri. Hakan nan muna yi wa a kwamishinoni Zaukan Jimba Alhaji Adamu, muna gode masa, Allah ya saka masa lafiya. Bello Ayuba, muna gode masa. Tijani Abubakar, muna gode masa. Umar Abacha Abubakar, Commissioner of Refugee Affairs, muna gode masa. Duka wayannan sun taimaka, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ba su fiye da abin da suke zato na alheri. Ba Jidda ambassador, kafin ya bar nan yana taimakawa kullum da rabin miliyan, kullum yana ba mu, Allah ya saka masa da alheri. Hakan nan permanent secretary wanda suke taimaka mana, akwai Ali Kaka, Allah ya ba shi ladansa. Akwai La'an Maina, Allah ya saka masa da alheri. Duk wayannan akwai a wannan yawa kwamishina, akwai Surun Mai Mele, shi ma yana taimaka mana, Allah ya saka masa da alheri. Duk wayannan suna taimakawa da suna da yawa, wani sun ba zan tuna ba, amma wanda na tuna su ne wanda sun ba da abin da za a tuna. Kasan wani abun ka ba ba za a tuna da kai ba. Ka shiga cikin jumla ka tafi. To wanda duk suke ciki muna gode musu, Allah ya saka musu da alheri. Hakan nan muna gode wa Borno Radio Television. Borno Radio Television yau shekara 35 ɗin nan ba lokacin da za mu gayyace su a national ko state level ba za su zo ba, kuma suna zuwa ba ma biyan ko kobo. Da ce kuɗi za mu biya kowane program ɗinmu da za mu ɗauka, aƙalla jangal ɗin za mu biya 20,000 20,000. To kaga 20,000 so 10 ko so 30 nawa za mu biya? Miliyoyin kuɗi wanda ba mu da shi, kuma suna yi. Allah ya saka musu da alheri. Muna gode musu daga manajojinsu wanda suka gabata da manajansu na yanzu Adamu Isa Abadam da har zuwa masinjan BRTV. Alhamdulillah, suna da ƙoƙari wajen yaɗa sha'anin addini. Da ko a masinja muka kai leta muka ce ka ba wa manajan program, muna da program kaza, sai ya tsaya ya ga ya bayar. Mai gadi ma haka zai ce a sai na yi ba ma wasa da kuma su yi mutane su tafi. To Allah ya saka musu da alheri. To a zo uwa uba Shehun Borno, Allah ya saka masa da alheri. Tun da ya zo ƙaragar mulkin Borno, na je na same shi, na ce mai martaba, ya ce na mu ɗin nan muna zuwa duk state na duniya na Nigeria. Idan muka je national competition muna ganin manyan-manyan mutane, Suna zuwa suna ƙarfafa 'yan state ɗinsu, amma mu ba wanda yake zuwa. Ya ce insha Allah zan tafi nan gaba ne zan tafi. Ya zo da wata 4 muka yi national Quran competition a Sokoto, ya tafi. Daga nan har Auchi ya tafi, daga nan har Cross River ya tafi, daga nan ya tafi har Lagos Bariya ya tafi. Ba inda za mu tafi tun da ya zo karga mulki. So ɗaya ne bai samu ya tafi ba saboda matsalar uzuri, amma wannan ma tura Wazirin Borno da 'yan majalisa zuwa Katsina tun da muka je Katsina. To muna gode masa, Allah ya bashi ya ƙarfafa mulkinsa, Allah ya ɗaura shi kan makiya, Allah ya buɗe masa, Allah ya yi masa jagora, Allah ya albarkaci 'ya'yansa gabaki ɗaya. Hakan nan shi ma ku yi sarkinku, idan shugabanku yana abu, manzo Allah ya ce ku taimake shi da addu'a, ku taimaka masa da abin da yake na alheri a inuhu alai. Da kun san gwamnan mu yanzu ya tafi umra, ina ji kuna gani kullum yana addu'a Allah ya kawo Borno lafiya, yana sallah, yana karatun Qur'ani, yana addu'a, yana zaune bai zauna ba. To ku taimake shi da addu'a, mu ma mu taimake shi, Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi nasara. Duk wani wanda ya zo nan Allah ya ba su nasara. Yan uwan mu gabaki ɗaya wanda suke nan, Allah gwani Ali ya zo, gashi babban malami ya zo wajen mu, ya dan ya taya mu murnan tashin nan lafiya, Allah ya taimaka, Allah ya bashi lafiya. Yaro ne, fitiyatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wannan yara su ne muke muna fatan yanzu ko mun mutu mun san mun bar baya, hankalin mu a kwance, za mu mutu ba mun tafi wanda ya wuce 60 ai sai mutu ba haka, ko muna so ko ba mu so, mun wuce 60 mun buga shi ba, mun tunkaro 70, mutuwa za mu yi. A mun zo zaman duniya ne, ai ba zaman muka zo ba. Aha, to domin haka ko mun tafi mun san kamar inda iyayenmu suka bar mu. Akwai lokacin da aka rina 72 suka ce za su zama da Lela ba babu shi, za a kashe dukkan Lela. Aka yi mitin, za duk 'yan faila Ibrahim za a kashe su a gari. Shikenan babana Allah ji kansa ya tafi wajen kwamishina a wannan lokacin police warder na nan, ya tabbatar masa da wannan abu. Ya ja samu sai na almaskin, ya ce ga abin da fa aka yi niyya. Ya ce masa to me ya shawara yanzu? Amma ne ce to ni da shawara na yanzu zan je Tijjani, gashi nan zaune da Alhaji Baba ko kuma Baba Ali, lokacin bai zama Alhaji ba, Khalifa Ali Alfati, sunansa na gida Baba Ali. Ya ce zan je da shi da Baba, zan kai su wajen shi Atiku a Kano su yi karatu, bayan sun girma su zo su tada abin da ba sa so din. Ya ce wannan abin ba tun da sun kuskura sun bari mun haihu sun yi kuskure da za su hana mu haihu, amma tun da mun haihu to ƙaryarsu ba zai mutu ba. To shi ne sai a sai na almaskin ya ce lokacin Tijjani Almaskin, Allah ya ji kansa, kasan shi babban ya girme mu, yana SS, yana School for Arabic Studies, ya tafi karatu. Ya ce zan ba su takarda su kai masa, shi ma ya zauna kar ya zo, in sun gama dukkan su karatu su zo su ci gaba da abin kul mutu bi gaizika. To Allah sai ya kawo haske, aka samu mun saba alheri, yancin da a garin nan yanci an hana mu fa. 1973 muka gayyaci malaminmu ya zo ya ziyarci garinmu, mutanen garin nan wallahi suka haɗa manyansu da sarakunansu, aka je aka hana Shehu Ibrahim ya zo garin. Eh, ba kawai ba, kawai Shehu Ibrahim ya zai zo garin nan suka hana shi. Mun tafi Jos, muna iyayenmu da mu, don a cikin yaran akwai ni, akwai Alhaji Khalifa, akwai Arabi, akwai Barhama. Mun tafi a Jos, sai yake cewa ku yi haƙuri, ko gangan jiki na bai tafi ba, ya ce kuna zuciyata tana tare da ku. Ya ce kuma kar ku damu, arakum mulukan ardi Ya ce wata rana za ku mallaki Borno ɗin. A yau ga shi nan ba wani sarki ya isa ya hana ma mu. Mun ba sarakuna ba ne, amma wallahi bai isa ya hana mu. Ba alfahari muke, ba wanda ya isa ya hana mu, 'ya'yan Borno ne. Ba wanda ya isa ya hana mu abun da mai kyau ga Borno ba za mu yi, bai isa ya hana mu ba, wanda ya isa. Don ba za ka nuna mana ɗan gwamnati ba, mu 'yan Borno ne. A haka mun ba mu da haƙƙi ka faɗa. Mun zauna mun kalla ɗin nan, ba tsoro ba ne, ba komai ba ne. A lokacin an bugi mutane saboda maulidi a garin nan, sai da aka fasa mutum 72 kai, sai da aka ƙona motar Sharif Ibrahim, sai da aka bugi Alkali Mahmud, sai da aka jejjefi Sayyidina Almiskin da Sheikh Ibrahim Salim da Sheikh Abdul Fatih da Sheikh Idris Kadi a garin nan, ba abin da ba a yi musu. Amma yau ga shi nan a anguwanmu nan, kwaltan da ya wuce nan Nimeri, mu muna arewa ba mu san mu shige kudu ba ya kai shekara 5. In mun wuce kudu mun shiga gargar dukan mu. Amma yau wani ya isa ko zan shiga cikin gargar in kwanta da wani? Maganar Shehu ne da ya ce inni arakum mulukal ard. Ai ba wai yana nufin za mu yi sarauta ba, ma son sarauta, wallahi ba ma son sarauta, amma za mu yi walwala. Yana nufin za ku mallaki ƙarfin da za ku yi abin da Allah yake so. To domin haka mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarshe, duk wanda ya nemi addu'a da wanda ya turo da addu'arsa, a sauran malamai da suke nan, ku yi haƙuri, kowanne da mun so da akwai lokacin ba su faɗi don wani abu, amma lokaci babu, don kar mu zo mu izaya. An kuma za ku faɗa magana a to sai ku yi haƙuri, sauran mutane ku yi haƙuri, don kowa ya yi wa Annabi salati 10 10 da niyyar addu'ar da za mu yi Allah ya karɓa, addu'ar da za mu yi Allah ya karɓa. Allahumma salli ala
Amin. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين يا رب العالمين.
اهدنا الصراط المستقيم.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد
آمين.
والهادي إلى صراطك المستقيم.
اللهم آمين. آمين.
اللهم أنت الكل.
آمين.
ونسألك الكل.
آمين.
ونعوذ بك من الكل.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم اعطينا الكل.
آمين.
وامنعنا الكل.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدين والدنيا والآخرة.
آمين.
إنك على كل شيء قدير.
آمين.
Ya Allah, muna roƙonka wannan bayinka ko aina wanda suke a nan ne, a'a suna wani waje ne, a duk wanda yake zato mu da alheri ya aiko yana neman addu'a.
آمين. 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 Amin.
Allah, gashi mun shimfiɗa maka hannu na kaskanci.
Amin. Amin.
Allah, ga tafinmu na kaskanci.
Amin.
Kar mu ɗaga shi sai ka yafe wa mai zunubi.
Amin.
Sai ka yafe wa mai zunubi.
Amin.
Sai ka warkar da mara lafiya.
Amin.
Sai ka biya bukatan mai buƙata.
Amin.
Sai ka biya bashin wanda yake da bashi.
Amin.
Ya rabbal alamin. Allahumma, ya Allah, muna roƙonka ka ba mu ilimi mai amfani, mai amfanarwa.
Amin. Amin. Amin.
Allah, tafarkin da ka ɗora mu na bayin Allah, malamanmu na ƙwarai, Allah ka ɗaga mu akai.
Amin. Amin. Amin.
Allah ka tabbatar da mu akai.
Amin.
Allah ka tabbatar da mu a tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka tabbatar da mu a tafarkin Shehu Ahmad Tijani.
Amin.
Allah ka tabbatar da mu tafarkin Shehu Ibrahim Inyass.
Amin.
Allah ka tabbatar da mu tafarkin halifofinsa gabaki ɗaya.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka malamanmu da wanda suke nan da wanda ba sa nan duka ji, wanda ba sa nan ka ji kansu.
Amin. Amin.
Kamar su Sheikh na Abdul Fatihi, Allah ya ƙara masa daraja. Kamar Sheikh na Abubakar Almiskin, Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya yalwata masa kabarinsa. Kamar Sheikh mu Sheikh Ahmad Tijani Barnawi.
Amin. Amin.
Allah ya ɗaga shi, ya kyautata masa makwancinsa.
Amin.
Kamar shehinmu Shehu Malam Abagwani.
Amin.
Allah ka bashi yalwa da faɗan mazauni.
Amin. Amin. Amin.
Kamar shehinmu Malam Adamu Dan Callori.
Amin.
Kamar shehinmu Malam Mai Dala'ilu.
Amin.
Kamar shehinmu Abdulsalam.
Amin.
Kamar malaminmu, babban malamin Borno, Allah ya ji kansa, Sheikh Muhammadu Al-Bashir.
Amin. Amin.
Allah duka wayannan Allah ka kama musu hannu.
Amin.
Allah ka yawaita abinda suka yi.
Amin.
Sheikh Idris Akadi.
Amin.
Duk wayannan Sheikh Mustafa Alqadi.
Amin. Amin.
Duk wayannan malaman mu Allah ka ba su yalwa.
Amin.
Allah ka ba su yalwa.
Amin.
Allah malaman mu Sharif Jidda, Wali Jidda, duk wayannan Allah ka buɗe musu.
Amin. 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 Amin.
Sai na Bashir Alkali.
Amin.
Duk wayannan manyan malaman mu.
Amin.
Sai na Khalifa Banki.
Amin.
Duk wayannan malaman mu Allah ka buɗe musu.
Amin.
Wanda suna nan Allah ka ba su tsawon rai.
Amin.
Allah ka ba wa malamin mu, shehin mu, baban mu Shehu Ibrahim Sali Al-Husaini tsawon rai, ka ba shi lafiya, ka ba shi jagoranci, ka tabbatar masa da wannan jagoranci.
Amin. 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 Amin.
Hakan nan baban mu, malamin mu Shehu Dahiru Usman Bauchi, Allah ka ƙarfafa shi.
Amin. Amin.
Allah ka ƙarfafa shi.
Amin.
Allah ka ƙarfafa shi.
Amin.
Allah ka ƙarfafa duk wani malami wanda ya ko tafarkin mu daban ne amma baya tsangwama, yana yin abun sa daidai.
Amin. Amin. Amin.
Na Allah muna roƙonka.
Amin.
Allah da ba dole mu bi abu ɗaya ba, amma tsangwama shine ba kyau.
Amin.
Wanda ba sa tsangwama, Allah ka nuna musu gaskiya gaskiya su bi, ka nuna musu ƙarya ƙarya su guje mata. Allah ka ba su lafiya da zaman lafiya ga baki ɗaya. Allah ka ji kan babanmu.
Amin.
Allah ka ba shi ladan karatun da ya samu muka yi.
Amin. Amin.
Allah ka ba shi ladan karatu da ya samu muka yi a kowane harafi da muka yi.
Amin.
Allah ka ba shi ladansa.
Amin.
Allah ka ba shi.
Amin. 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 Amin.
Ya Allah muna roƙonka.
Amin.
Ya Allah ka gafarta musu da baki ɗaya.
Amin.
Iyayenmu da suke da rai Allah ka jaran su.
Amin.
Allah ka ƙarfafa su.
Amin.
Ya Allah, samari da suka tashi sun karɓi sha'anin failan nan, Allah ka ƙarfafa su.
Amin.
Allah ka ƙarfafa su.
Amin.
Kamar wani Ali, wani Sale da sauransu.
Amin.
Su wani su Shek Shatima al-Miskin.
Amin.
Wannan samari fitiyatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda.
Amin.
Allah ka ƙarfafa su.
Amin.
Allah ka buɗa musu.
Amin.
Allah ka ƙara musu sani.
Amin.
Allah ka kai musu jagora.
Amin.
Allah ka kiyaye su a idon mahasadata da sauransu duka.
Amin.
Allah ka kiyaye su.
Amin.
Kamar Abba Sale, kamar Halifan mu Alhaji Ali Abdul Fatihi da ɗan uwansa Muhammadu Arabi da sauran yan uwansa gabaki ɗaya, Allah ka ja mana jagoransu.
Amin. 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 Amin.
Haka nan da sauran duk malaman mu na Borno duka.
Amin. Amin.
Duka mu warasatu Muhammadi ne.
Amin.
Duk wanda suke ganin mu da su layi mu daban ma, mu muna musu fatan alheri.
Amin.
Muna yi musu fatan alheri. Wallahi ni kam ina yi musu fatan alheri.
Amin.
Su yi Allah ya ja kwanan su.
Amin.
Allah ya ba su ƙarfi su ma su tafi.
Amin. Amin.
Allah ya nuna musu gaskiya su bi gaskiya.
Amin.
Kamar inda Allah ya nuna mana gaskiya, su ma ya nuna musu gaskiya.
Amin.
Ya Allah muna roƙonka duk abin da muka roƙe ka na alheri, Allah ka biya mana.
Amin. Amin.
Abin da muka iya roƙonka ka biya.
Amin.
Abin da ba mu iya roƙonka ba, ya Allah kai ka sani, ka biya mana.
Amin. Amin.
Duk sharri Allah ka kare mu.
Amin.
Allah bayinka da suke tada hankalin mutane, mu ba za mu ce ka kashe su ka yi menene, a'a, mun bar maka zaɓi.
Amin.
Bayinka ne, kai ka yi su, ayyukan da suke yi ma kai da kai, saboda aiki kuma wanda muke ganin namu mai kyau ma Allah ne ya yi, wanda muke ganin nasu mara kyau ma Allah ne ya yi. Saboda Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halicce ku, ya halicci aikin ku. To Allah kuma yana wani abu mara kyau ne? A ba Allah ba ya yin wani abu mara kyau. Duk abin da Allah ya mai kyau, shi yasa ya ce mana asa an tuhibbu shay wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. To Allah kai ne ka sani. Allah ayyukan da suke yi ma kai kai da wanda ba za mu ci ayyukan su ba kyau ba, yana da kyau. Mu ne ba mu gane ba, mu ne ba mu gane ba. Aiki ne mai kyau. Allah ne mara kyau ne? A Allah ba yi mara kyau, tun da shi ya halicce mu, Ya halicci ayyukan ko aiki mara kyau ne, ai shi yayi. Allah ne abu mara kyau ne amma da ya ce kar mu yi. Don muka yi, sakamakon da za ka bayar, ya Allah, ka bayar. Kai ka san bayinka, sakamako naka ne. Ka fi mu da komai, kai ka halicce mu, ka fi mu sanin abin da ya dace da mu. Don wannan ka ba mu abin da ya dace da mu. Allah ka ba mu abin da ya dace da mu. Ya Allah, muna roƙonka, ai kai ka sani ya Allah, duk abin da muke buƙata ba kai baka buƙata. To dan me zaka riƙe abin da baka buƙata? Ka ba mu wanda muke buƙata mana. Ka riƙe, me zaka yi da shi? Ba mu shi. Dan baka buƙata abin da muke buƙata, ka fi ƙarfin abin da muke buƙata. Ka ba mu shi ya Allah. Allah ka ba mu shi, ka ba bayinka, ka buɗa musu, ka ba su zaman lafiya, ka ba su yalwa, ka ajiye su koma gonakinsu, su koma gidajensu, su koma wajen sana'arsu. Ya Allah, wannan bayinka da aka koro su, suka gudu da rayukansu, suka zo, Allah ka mayar da su gidajensu a lokaci kusa-kusa. Ya Allah, samarin da suka nemi aure, Allah, bayan sun samu aiki, bayan sun samu aikin yi, in ya zama za su iya riƙe auren, to ka ba su mata masu kyau. Allah ka ba su, sai in za su iya riƙe aure. Wanda yana zai riƙe, Allah ka ba shi. Yan matanmu, Allah ka ba su mazaje wanda za su kiyaye su. Allah ka ba su matan da suke gida, Allah ya ba su ladan su. Hakan nan bazaurinmu, Allah ka ba su mazaje. Wurinmu ma, Allah ka ba su mazaje. Allah, samarinmu da sauran duk, Allah ka ba su mata wanda za su kiyaye su, wanda za su taimake su akan addini. Ya rabbal alamin. Allah, kai ka ba za mu yawaita yi maka surutu ba, ai duk abin da muke ciki ka sani. Don wannan famnun alaina bi mannika wa karamika ya arhamar rahimin, bi jahi abdika wa rasulika sayyidina Muhammad al-Fatih.